Saƙon giwan matan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci.
Abokina, wai ka san menene ke bani mamaki ko a wannan lokacin?
A'a, sai ka faɗa.
Wallahi wani mutum ne shi kadai ya cika tirela.
Ikon Allah, shi kadai?
Shi kadai.
Ya cika tirela guda.
Kwarai, shanu 47 ya kare ya cika gudu.
To kaga kenan ma ai babu inda za a zuba shanu.
Masu yanin suka ce yanzu ya za a yi ne? Akwai ya za a yi, akwai guri, ya ce ɗebe. To shine abin da duniya take bani mamaki. Na gaya maka ka zo muke yawo a duniya muka san komai, yadda ka san kuɗi haka nake yawo.
Shi yasa ni ma nake so na fara bunka ai.
Lokacin da na je wani lokaci Fatakwal.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, lafiya?
Malam, lafiya, ana tambayar ka.
Ikon Allah, ni fa lamarin duniya na ban tsoro.
Don Allah, don annabi, taimako nake nema. Don Allah ku taimake ni. Wannan yarinya ita zan kai makaranta.
Oh, karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci.
Daman ni babanmu ya bani sako zan kai ma dan uwansa a asibiti. Na zo na zauna mana a nan.
Wani ɗan uwan baban naka ne wanda mu ba mu sani ba muna nan a garin nan a zaune?
To ai ba za ka san shi ba saboda ba a nan da yake da zama ba.
Kai dai kawai.
Ni ma fa ina ganin da akwai saƙon na kai.
Kai, kai, ku dakata mana, ya za ku yi haka ne?
Don Allah ku taimake ni.
Haka malam kace kana neman taimako.
Kwarai kuwa.
Malam, in Allah da taimakon nan ni ne zan maka shi kuma ni ne na ɗauki nauyin in Allah da. Saboda haka wannan aiki da mu da maman muna yi ma ba ta samu ba ma muna yin safari yanzu ya samu aikin Allah. Insha Allahu rabbi. Kai, akwai wani lokaci malam. Ina zaune sai ga wani bawan Allah ya zo hajaran ajaran. Ban san daga inda yake ba, yana neman taimakon. Na ce masa ni wannan aiki na ne kuma na riga na saba, saboda haka dai Allah ya sa mu dace. Zan yi ƙoƙari in Allah da in yaɗa ka, in baza ka yanda ka san neto, zan yaɗa ka cikin jama'a a nemi wannan taimakon. Wannan aiki na ne, na riga na saba, ba jiya ba ba yau ba.
Ni dai na bar ku lafiya, daman na gaya muku akwai saƙon da baban mai bani zan kai muku uwansa.
To kai.
Baba, ina wuni?
Lafiya. Na gajiya. Sannu fa.
Allah, ni bako ne a nan wajen. Kuma ina neman inda zan sayi waya ne.
Waya?
Waya.
Kai za ka sayi waya?
Zan sayi waya, baba.
Kamar irin wannan?
Eh, karama kamar wannan.
To ai sai ka sayi wannan ai.
A fa da gaske nake, wata sai ina son in saya ne. Kai da wanne da ka yi amfani ka sai da mu wannan?
A'a, kaga. Tun dama na fita ne ina neman inda zan sayar waya.
Faduwa ta zo daidai da zama kenan. Wallahi. To nawa za a baka ba?
Eh to. Ba ni 2,500.
Eh. Ba bara baka 2,000 ko?
To.
Eh, Allah Na gode.
To shikenan. Yawwa. Yawwa.
Na gode.
Yawwa.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci. Da ilimin ka ka wuce ai ma iskanci. Da ilimin ka ka wuce.
Kaga da wannan ai Fatima ta ɗauki matakin zuwa makaranta. Amma kuma anya ko na cire layin kuwa? To me ma zan yi da layin? Bayan wayan ma ta tafi.
Musa, ya yau ne? Alhamdulillahi. Okay o. Ya yara? Ya kowa da kowa? Okay. Kin ji daɗi. To, ina zuwa, ina zuwa.
Malam.
Hey.
Sannu. Yau.
Malam Bawa, Malam Bawa, Malam Bawa. Ina gajiya ne?
Ba gajiya.
Ya yau ne?
Lafiya.
Kini da sassafe wannan a gida naka, kin yi si laifi ko?
A'a.
Okay o.
Ba laifi.
Okay. Menene wuri ka kawo ka ni?
Wato batun yarinya na da za ta je makaranta ɗin nan ne. Wanda kwanaki na zo shagonka maganan takardunta.
Okay o. Kin tuna ni, kin tuna ni.
Kuma ka san ka bani jimillan kuɗin da zan biya. Naira 6,500.
Koroshi, koroshi.
to, To shine na zo. Na yi ƙoƙari in samu kuɗin gaba ɗaya, ban iya samu ba. Amma abin da na samu shine na ce bari in kawo maka, in ya so sai ka bani takardan, sai in je in ba yarinya. Idan ta fara zuwa makaranta, ni kuma zan yi ƙoƙari in kawo maka sauran.
Malam Bawa, oh, you mean that kin bari gari naki Ogbomosho, kin zo wannan gari wannan business. Kin fara kuma ki yi shi harkan bashi. Ba za ki yi shi haka ne. Ina mafita cikin wannan? Za ki yi wanka kawai ki tafi naki ne kawai.
Dan Allah dan Annabi, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka ji tausayin yarinyar nan. Dan Allah, ka ji tausayin yarinyar nan. Ta yi karatu. Wa ya san inda za ta zama, ko me za ta zama nan gaba? Ka yi haƙuri.
Malam Bawa. Malam Bawa. Hey. Imani kin sauka a zuciya naki ne, saboda yarinya wannan ina da kyau ta yi si makaranta. Kyau ya mace kenan makaranta ba ko? Shine yasa kawai zaki numfasa da zuciya naki ne. In ba haka ba, wallahi ba za ki yarda ba. Wallahi. To amma za ki ɗauka ki yi shi agreement. Za ki ɗauka takarda ki zo ki yi shi agreement. Ehe, wanda kina bi ka bashi kenan. Yawwa. Malam Bawa, Malam Bawa. Hey, ki yi shi agreement. Ki yi shi agreement. Okay. Ina zuwa. Ki tashi ki zauna.
Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci.
Malam Bawa. Excuse me. Hey, this is agreement. Malam Bawa, kin zo kin karba bashi kuɗi, nawa ne wanda kin ce za ki bayar?
2,000 ne zan baka.
Dubu nawa ne?
2,000. 2,000 ne.
Okay o, 2,000. Saura nawa kenan?
Sauran 4,500.
Saura nawa kenan?
4,500.
Da 500. Okay.
Signing. Ki sa hannu naki a nan.
Lasisi.
Ki yi signing mana.
Lasisi, ai ni ban je makaranta ba, ban iya signing ba ai.
Okay, kawo hannu naki ni. Ki danna. Ki dangwala gunu. Dangwala da kyau. Malam Bawa kenan. To shi kenan. Don Allah don Annabi. Don Allah don Annabi. Kamar wanda kin baki wannan bashi wannan, ki yi ƙoƙari ki dawo miki ne. Ki yi ƙoƙari ki dawo miki da shi. Don Allah don Annabi. Kin yi albarkacin makaranta na yaro mace kina da kyau. Shi ne ya sa ni kin barke ni, kin baki ni, kin baki ni. This is evidence. This is evidence. Okay, ka tashi ka tafi. Ka tashi. Excuse me, see. Za ka je ka yi wanka. Ka gani, iba yau da ka yi wanka, ku haɗu a shago ni.
To shi ke. To shi ke.
To haɗu a shago ni.
Na gode.
Ba ka yi problem. Na gode. Ba ka yi problem.
Na gode.
Ba ka yi problem. Ba ka yi problem. Malam Bawa. Allah sarki. Komi, ba komi. Shikenan. Ba zai ka zo ka wanka tukuna.
Oh, karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci. Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Kwanaki da ka tura mu gurin Malama Sadiya.
Na'am.
Ta faɗa mana duk abin da ya kamata mu kawo.
To.
Mun yi iyakan ƙoƙarinmu domin mu samu. Kamar batun takardu, ga takardu dai da muka ɗan samu, ka gan su. Mun yi ƙoƙari kowane takarda an samu. To amma abin da ya rage mana, wanda na ga ya kamata in zo in baka haƙuri kuma in nemi alfarma, shine yanzu ba mu da abin da za mu sayi uniform da kuma takalmin makaranta. Abin da ya rage mana kenan.
To, alhamdulillah, gaskiya ka yi ƙoƙari, amma ka san ba zai yiwu ɗalibi ya zo makaranta ba tare da kayan makaranta ba, zuwa kuma takalmi.
Dan Allah, dan Allah, ina roƙonka, a bar yarinyar nan da yake yanzu ita tana son ta zo makaranta.
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, saboda gaskiya ɗaukan ɗalibi a makaranta sai yana da kayan makaranta da kuma takalmi.
Don Allah na tsuguna maka, ya haƙuri. Yarinyar nan yanzu fa, yanzu take ƙaunar makarantar nan. A taimaka mata.
Gaskiya bisa ga roƙon da ka yi da kuma muna la'akari da ƙoƙarin da yarinyar take da shi, shi yasa za mu rangwanta, za mu baka sati ɗaya. A yi ƙoƙari a mata kayan makaranta da takalminta.
To, na gode.
Amma sati ɗaya muka baka.
Na gode da yawa.
To, madalla.
Na gode, insha Allah za mu yi ƙoƙari ta samu uniform.
To, ba komai. To, ba komai.
Rigar makaranta.
Amma kar ka manta da sati ɗayan da muka ce ɗin.
Insha Allah za a samu rigar makaranta.
Saboda idan muka baka sati ɗaya, saboda idan aka ce za mu riƙa barin kowa ya kawo ɗan shi haka ba kayan makaranta, to ma ba za a ɗinka musu kayan makaranta ba kenan.
Za mu yi ƙoƙari. Ba komai, ni insha Allah za ta.
To, ba komai.
Yawwa.
Ba komai.
Yawwa, na gode.
Madalla.
Na gode.
Ba matsala.
Yawwa.
Madalla.
Yanzu za ta iya zuwa ajin kenan.
Za ta iya zuwa aji.
To shi.
Oh, karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci. Da ilimin ka ka wuce ai ma iskanci. Da ilimin ka ka wuce ai ma tozarci. Da ilimin ka ka wuce dukan lalaci. Da ilimin ka ka wuce dukkanin kunci. Da ilimin ka ka wuce dukan wawanci. Da ilimin ka ka wuce dukan munafurci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sannu baba da aiki.
Yawwa, ke ce a gurin namu yanzu?
Ina kwana, baban Jamila?
Ya lafiya kalau.
Ya gida?
Lafiya, to ya ɗaliban ne? To madalla. Amma lafiya ai.
Na je gida ne, Jamila ta ce min kana baya kana aiki.
Eh, ƙwarai kuwa. Kin san gurin ne ya ɗan yi ciyawa. Ba na nan kwana 2 na ɗan yi tafiya. Wallahi Allah.
Ban sani ba baba, ko za ka tashi yanzu ne?
Malama, to akwai magana ne?
Eh to, dama ma wani magana ne biyo da ni nan.
To shikenan. To malama, kin ce akwai magana, da fatan dai ba Jamila ne ta yi wani laifi ba. To, to, to.
Na samu labarin an yi wa Jamila baiko da wanda za ta aura.
Wannan haka ne, kin san mutuncin ya mace idan ta kai munzalin aure ya kamata a aurar da ita, ko ba haka ne ba? Yawwa, makarantar nan ya kamata ya tsaya haka, domin aurenta nan shine kwanciyar hankali na. Dan darajar ya mace ɗakin mijinta.
Amma baban Jamila, Jamila ta kasance mai ƙoƙari a makaranta. Sai nake ganin zai kyautu a ƙara mata uzuri tare da bata dama ta ƙara karatu. Wanda idan Allah ya taimaka ya sa albarka a ciki, za ta samu ƙwarewa na musamman wanda ba iya kai kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya za su amfana da karatunta.
Malama.
Na'am.
Duk irin wannan ƙoƙarin da na yi, na tufatar da yarinyar nan, na sa ta a firamare ta gama, na sa ta a sakandare ta gama, wannan ma bai wadatar ba? Lokacin aurar da yarinya ya yi, sa'an nan kuma a ce za a hana ni aurar da yarinya. Malama, haka ya yi kyau?
Ka yi ƙoƙari, baban Jamila. Abin da muke hangowa shine mafi yawancin rashin zaman lafiya da aikata muggan ayyuka da muke fuskanta a yau ta faro ne daga gidajenmu. Tabbas mata sun kwashe kaso mafi tsoka wajen zamanto ummul aba'is na matsalolin da duniya ke fuskanta a yanzu. Ba don su ne ke aikatawa ba, illa su ne murhun da ke haifar da hayaki, wanda a sannu wutan kan ci gari da gobara. Hukumomi daban-daban suna ƙoƙarin ganin an kashe gobara don kar ta yi ajalin al'ummarta. Kash! Ana zaton wuta a maƙera, amma sai gashi an samo ta a masaka. Idan ka ilimantar da ɗa namiji, ka ilimantar da mutum ne guda ɗaya. Idan ko ka ilimantar da 'ya mace, ka ilimantar da duniya ne gaba ɗaya. Amma kar ka manta, baban Jamila, cikin awanni 24 da muke da shi a kowace rana, mafi yawancin maza magidanta suna kasancewa tare da iyalinsu a cikin gidansu na awanni 6 ne ko ƙasa da haka a kullum. Sauran awanninsu a wajen neman abin da za su ciyar da gida suke ƙarar da su.
Oh, karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu.
Ita ko 'ya mace cikin gidanta take na tsawon awanni 24 tare da 'ya'yanta da sauran aikace-aikacen cikin gida. Ita ce a koda yaushe gyaran gida, ita ce lura da yara, ita ce kan iya magance matsala ta gaggawa kafin mai gidanta ya samu labari. Ita ce mai raya gida, ta tankwatsa yara ga hanyar da ya dace. Domin Bahaushe ya ce, ice tun tana ɗanya ake tankwasa ta. Duk waɗannan hidimomi 'ya mace ke jan ragamarsu.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace.
Mai kake ganin zai faru ga macen da bata samu karatun addini da na zamani ba? Kenan gidajenmu su ne mafarar rayuwarmu, musamman 'ya'yan da muka haifa ko za a haifa. Mummuna ko kyakkyawar tarbiyya, gidajenmu suke haifar da su, har da ma tarbiyyar da suke kwasowa a waje. Za mu iya ganowa mu magance musu kafin ya shiga cikin rayuwarsu. Amma idan ya kasance mu ba mu samu tarbiyya da ilimi gamsasshe da za mu ilmantar da yaranmu game da zamantakewar al'ummarmu a yau ba, kowace tarbiyya ko tunani da ya zo musu zuciya ko kuma suka ɗauka a maƙwabta, shi za su yi amfani da shi. Daga bisani ya gurɓata ɗabi'unsu, daga ƙarshe kuma su zama cikin 'ya'yan da al'umma za su yi kuka da su, kamar yadda yake faruwa a yanzu.
Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah.
La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A kowane lokaci kafin mahaifina ya rasu yakan faɗa min, a duk lokacin da ake kiran sallah ana buƙatar mutum ya yi shiru. Muddin aka idar da kiran sallah, ana buƙatar mutum ya roƙi buƙatun shi.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Baban Jamila, ka yi min aikin gafara, na sayar da kai na tsawon lokaci. Babu shakka, ingantacciyar karatu gami ga aiki da shi shine mafita ga 'ya mace wajen magance matsalolin da duniya take fuskanta a yanzu. An kira sallah, na barka lafiya.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Wannan saƙo ne daga Hajja Silifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.